Masu mu da masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani game da yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye manufofin shari'a ta fuskar kiyaye addini da kuma dukkan abin da zai cutar da shi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jam'ul Qur'anil Karim. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin sahabbai waɗanda suka tattara Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, an tattara Alƙur'ani sau biyu. An tattara shi a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ba don wani abu ba illa saboda yadda aka ga ana kakkashe makaranta. Wannan yasa aka tattara Alƙur'ani guri guda, saboda kar ya zama akwai wasu makaranta waɗanda su ne kaɗai suka haddace wani ɓangare na Alƙur'ani, sai ya zama lokacin da suka mutu wani ɓangare na Alƙur'ani ya saraya. Don haka wannan yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba wa Sayyidina Abubakar shawara akan cewa a tattara Alƙur'ani guri guda, inda daga baya aka tattara wannan Alƙur'anin guri guda saboda kada ya tozarta. A zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu an sake tattara Alƙur'ani, inda aka yi tauhidin abin da ya kamata a dinga karantawa. Wannan kuwa sababin ya kasance ne saboda saɓani na ƙira'at da aka rinka samu a tsakanin mutane. Bukhari, Allah ya ƙara masa rahama, ya hakaito mana abin da ya faru a zamanin Sayyidina Uthman da kuma dalilin da ya sa aka tattara Alƙur'ani a wancan zamanin na Sayyidina Uthman. Kamar yadda Bukhari ya rawaito, yake cewa qadima Huzaifatu bin Yaman ala Uthman wa kana yughazi ahla Sham fi fathi Armenia wa Azerbaijan ma ahli Iraq. Sayyidina Huzaifa, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce masa sahibu sir, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi sirrika da yawa waɗanda bai sanarwa wani daga cikin sahabbansa ba. Ya zo wajen Sayyidina Uthman radiyallahu anhu a lokacin yana yaƙan mutanen Sham, a lokacin da za a buɗe Armenia da kuma Azerbaijan. Saboda haka lokacin da shi Huzaifa ya je can gurin, sai ya zama ya firgita yadda ya ga mutane sun samu saɓani wajen karatun Alƙur'ani. Faƙala Huzaifa: ya amiral mu'minin. Sai Huzaifa bin Yaman yake cewa, ya kai shugaban muminai, adrik hadhihi al-umma qabla an yakhtalifu fil kitabi ikhtilaf al-yahud wan nasara. Ya kai halifa, ka yi ƙoƙari ka riski wannan al'ummar saboda kada su yi saɓani a kan littafin Allah kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi saɓani a cikin littafinsu. Saboda abin da ya faru shine, Sayyidina Huzaifa bin Yamani ya ga yadda mutane suke fifita junansu ta fuskar karatun Alƙur'ani. Wannan ya ce ni ƙira'ata ta fi taka, wannan kuma ya ce a'a, ni hanyar da nake karanta Alƙur'ani ta fi taka. Saboda haka Sayyidina Huzaifatu bin Yaman sai ya ji tsoron kada wannan ya jawo ya sa a samu mushkila a tsakanin musulmai. Don haka yake ganin ya wajaba ga halifa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi abin da zai iya riskar da mutane daga samun saɓani a tsakaninsu. Wannan ya sa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya aika zuwa Hafsa bintu Umar, inda yake cewa da ita: arsili ilaina bisuhuf nansakhuha fil masahif thumma narudduha ilayki. Yake ce mata ta bashi wannan mushafin wanda aka tara a zamanin Sayyidina Abubakar wanda yake wajenta domin a kwafa, daga baya a dawo mata da shi. Fa arsalat biha Hafsatu ila Uthman, sai Hafsatu radiyallahu anha ta aiko da shi zuwa Uthman, Allah ya musu rahama ya kuma ƙara musu yarda. Fa amara Zaidu bin Thabit.
Wa fa'amara Zaid bin Thabit wa Abdullahi bin Zubair wa Sa'id bin al-As wa Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham fa nasakhuha fil masahif. Sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya umarci waɗannan sahabban guda huɗu inda suka sake rubuta wannan alƙur'anin da aka tara a zamanin Sayyidina Abubakar a cikin takaddu. Sannan kuma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya gaya wa waɗannan mutanen guda huɗu, yake cewa da su, idan kun yi saɓani wajen rubuta wata kalma, to ku rubuta abin yadda yake a harshen Ƙuraishawa, saboda Alƙur'ani ya sauka ne da harshen Ƙuraishawa. Saboda haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu bayan ya sa an gama rubuta wannan Alƙur'anin, sai ya ɗauke shi ya koma da shi zuwa ga Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha. Idan muka kalli wannan aikin na Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, za mu ga cewa Sayyidina Uthman ya yi ne ba don wani abu ba illa saboda kiyaye addini, saboda shi Alƙur'ani shi ne littafi wanda yake babban kundi wanda gaba ɗaya musulmai ba su da wani littafi wanda ya fi shi. Don haka duk lokacin da ya zama an samu matsala a cikin Alƙur'ani, to wannan zai jawo ya zama duk wasu al'amura na addini su ma an samu matsala a kansu, saboda Alƙur'ani shine babban kundi wanda babu wani kundi wanda ya kai shi. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kara addini daga samun matsala da kuma sharrin masu sharri, shine ya yi umarni a kashe waɗanda suke yin ƙoƙari wajen rusa addini da kuma warware shi. An rawaito cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi umarni da cewa a hana waɗanda suke yaɗa addinin Musailamatul Kazzab, wato wanda ya yi da'awar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mutum da ake ce masa Musailama, wanda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya fito ya ce shi ma annabi ne. Kamar yadda aka rawaito a cikin littafin Sunan al-Kubra na Baihaqi cewa Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ya kama wasu mutane a Kufa waɗanda suke yaɗa maganganun Musailama al-Kazzab. Saboda haka sai ya rubuta wa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wasiƙa yana ba shi labari akan abin da ya faru. Saboda haka sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi masa raddi inda ya rubuto masa wasiƙa yake cewa an a'rid alaihim dinal haqq wa shahadata Allah ilaha illallah, yake cewa da shi ka bujiro musu da addinin gaskiya da kuma shahadatu Allah ilaha illallah, kuma Muhammad manzan Allah ne. Faman qabilaha wa bari'a min Musailama fala taqtulhu. Duk mutumin da ya anshi wannan kalmar shahadar ya kuma kuɓuta daga ita, to kada ka kashe shi. Waman lazima dinal Musailama faqtulhu. Saboda haka wanda kuma ya tsaya ya doge ya ce shi zai tsaya akan addinin Musailamatul Kazzab, to ka kashe shi. Saboda haka sai aka samu akwai mutanen da suka doge akan addinin Musailama al-Kazzab, don haka sai Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ya sa aka kashe su. Waɗanda kuma suka yadda suka bar addinin Musailamatul Kazzab su kuma aka ƙyale su. Wannan yana nuna mana girman Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, yana nuna mana girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna mana taɓewa da hasara da rashin sanin ya kamata daga waɗanda suke zagin waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda in banda waɗannan sahabban to da ba mu iya samun wannan addinin ba kamar yadda ya kamata. Saboda haka lallai za mu gane cewa Sayyidina Uthman bin Affan yana daga cikin manya-manyan sahabbai waɗanda babu kamar su, waɗanda kuma inda ba don su ba to da ba mu samu wani abu na addinin musulunci ba. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙara musu girma da kuma rahama a ranar lahira, ya ɗaukaka darajarsu a cikin aljanna. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi wajen ya ga cewa ya tabbatar da addini yadda ya kamata shine Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan tsoron Allah da kuma lazimtar hakan yadda ya kamata. Abin da ake nufi da tsoron Allah shine aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so da kuma hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Saboda haka abin da ake kira da attaqwa shine mutum ya zama ya sanya wani makari tsakaninsa da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai huɗubobi da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi waɗanda a cikinsu yake bayani akan tsoron Allah, yake kuma kwaɗaitar da mutane akan su yi ƙoƙari wajen biyayya ga Allah. Kamar yadda aka rawaito, bayan ahlus shura waɗanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya sun yi wa Sayyidina Uthman mubaya'a, sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya tashi cikin damuwa ya zo mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba, inda bayan ya yi huɗuba sai ya gode wa Allah ya kuma yabe shi, sannan ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ce: innakum fi dari qal'atin wa fi baqiyati a'mar, fabadiru ajalakum bi khairi ma taqdiruna alai. Yake cewa tabbas ku kuna wani gida ne wanda yake na cira, wanda dole ku bar shi ana nan ana nan, kuna kuma cikin ragowar abin da ya rage muku na rayuwarku. Saboda haka ku yi ƙoƙari wajen yin ayyukan alkhairi gwargwadon yadda kuka samu dama. Falaqad sabbahtum aw masaitum, tabbas kun wayi gari ko kuma kun yammatu. Ala wa inna ad-dunya tawiyat ala al-ghurur fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Tabbas duniya guri ne wanda yake na ruɗi, don haka kada wani abu ya ruɗe ku daga duniya. Wa atabiru biman madha, ku yi ƙoƙari wajen ku zama masu lura da wanda suka riga suka gabata, saboda in kana kallon waɗanda suka gabata wannan zai sa ka yi aiki yadda ya kamata. Thumma jiddu wala takfalu, sannan kuma ku yi ƙoƙari wajen yin aiki kada ku rafkana. Aina abna'ud duniya, aina abna'ud duniya wa ikhwanuha alladhina atharuha wa ammaruha wa mutti'u biha tawilan. Ina 'ya'yan duniya suke, ina 'yan uwan duniya suke waɗanda suka fifita duniya suka kuma raya ta, aka kuma jiyar da su daɗi wani lokaci mai tsawo. Ashe duniyar bata fitar da su ba. Irmu bid duniya haithu ramallahu biha, ku jefar da duniya inda Allah ya jefar da ita. Watlubul akhira, ku nemi lahira. Fa inna Allah qad daraba laha mathalan, saboda Allah subhanahu wa ta'ala tabbas ya bugawa duniya misali, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka buga musu misalin rayuwar duniya, rayuwar duniya kamar ruwa ne na sama wanda ya sauko, bayan ya sauko ya zama tsirrai sun fito daga baya, tsirran nan kuma suka zama sun yi raga-raga har suka zama iska tana kwashe su. Wannan shine rayuwar duniya.
Masu mu da masu kallon mu, gashi mun koro bayani game da yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu yake kara addini, yake kuma ba shi gudunmawa yadda ya kamata. Sai dai akwai alamar lokaci yana nema ya halinsa, don haka za mu ɗan yi bayani a taƙaice a abin da ya gabata a cikin wannan darasi mai albarka. Idan ba manta ba, mun yi bayani akan cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu Baƙuraishe ne, kuma ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kakansa na huɗu, wato Abdumanaf. Saboda haka Saidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin makusanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayani cewa Saidina Uthmanu yana da falaloli masu ɗimbin yawa. Yana daga cikin falalar Saidina Uthmanu cewa yadda wasu malaman tarihin suka faɗa, tun da aka halicci duniya babu wani mutum wanda ya taɓa auren 'ya'yayen Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu sai shi. Ma'ana ba a taɓa samun wani wanda ya auri 'yar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba guda biyu sai Sayyidina Uthman da ya auri 'yar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yana daga cikin falalar Sayyidina Uthmanu kasancewar mala'iku suna jin kunyarsa. Sannan mun yi bayani cewa Sayyidina Uthman ya zama halifa ne bayan an kashe Saidina Umar a shekara ta 23 bayan hijira, inda shi kuma ya zama halifa, ya yi mulki na halifancin annabta har zuwa shekara ta 35, inda wasu fasikai suka zo suka kashe shi a cikin gidansa. Mun yi bayanin irin yadda Saidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kiyaye addini, inda muka yi bayani cewa daga cikin ayyukan da Saidina Uthman radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye addinin Allah shine ya ƙara kiran sallah na biyu a sallar Juma'a, wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin Saidina Abubakar ana yin kiran sallah ne kawai sau ɗaya saboda sallar Juma'a. Amma daga baya da Sayyidina Uthman ya zo sai ya ƙara wani kiran sallah ba don wani abu ba illa saboda mutane su yi tanabbuhi, su faɗaka, su yi shiri, wanda ta hanyar wannan shirin nasu za su zama cewa sun je masallacin Juma'a kafin liman ya fara huɗuba, ta yadda za su amfana da huɗubar. Bayan nan mun zo mun yi bayanin irin yadda Saidina Uthman radiyallahu anhu ya sanya albashi na musamman ga masu kiran sallah ba don wani abu ba illa saboda hakan shine zai taimaka musu wajen su zama cewa sun ba da lokacinsu wajen kiran sallah da kuma tsayar da sallah a lokacin da ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da Saidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi domin kiyaye addini shine kwaɗaitar da mutane akan zakka da kuma cewa su dinga fitar da ita a lokacinta, saboda zakka ginshiƙi ne daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci, wanda duk lokacin da ya faɗi to zai zama addini bai tafi ba yadda ya kamata. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi domin ya tabbatar da addinin Allah kuma addini ya fita yadda ya kamata shine tsayar da haddoji na shari'a, saboda Saidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kasance yana tsayar da haddoji na shari'a kamar yadda shari'a take so. Saboda hakan yana taimakawa wajen kiyaye addini, domin idan ya zama ɓanna ta yi yawa a tsakanin mutane ta fuskar sata da fashi, to hatta sallah ma ba za a yi ta yadda ya kamata ba. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi shine ƙara tattara Alƙur'ani wuri guda lokacin da aka ga mutane sun samu saɓani wajen ƙira'o'in da suka ɗaiɗaita a tsakanin mutane, inda Sayyidina Uthmanu ya tara mutane akan harafi guda ɗaya saboda kada su yi saɓani kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi saɓani, kamar yadda Huzaifa bin Yaman ya ba wa Sayyidina Uthmanu shawara akan haka. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya tabbatar da addini shine kasancewar Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya yi umarni da a kashe dukkan wanda yake yi wa addini zagon ƙasa. Wannan ya sa aka kashe waɗanda suke yada addinin Musailama Maƙaryaci wanda ya yi da'awar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi sai shi a ƙarshen zamani. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka. Mun faro bayani akan yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake kwaɗaitar da mutane akan tsoron Allah, amma lokaci bai ban mu mun ƙarasa ba, sai dai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma taimakonsa a wasu darussan da za su zo nan gaba, insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu ji irin yadda waɗannan halifofi suka bawa addinin Musulunci hidima. Za mu gane kuma taɓewar wanda yake zagin su, yake ci musu mutunci. Kafin lokacin da za mu ci gaba, nake yin godiya ta musamman ga tashar Wisal Hausa TV, nake yin kuma addu'a da cewa Allah ya saka wa dukkan waɗanda suka kafa wannan gidan TV da alkhairi da kuma waɗanda suke bawa wannan gidan TV gudunmawa ta kowace fuska. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا